الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 57 a wannan littafi mai albarka, a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Jazaki a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Muna 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 11, miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu a satin da ya riga ya gabata, mun kammala abin da yake kurakurai guda 10 wanda suka shafi alkuɗuba'u, ma'ana akhda'ul kuɗaba alƙauliya, kurakurai na masu kuɗuba wanda ake furtawa, kusan guda 10 muka tattauna a wannan ɓangare. A yau insha Allah, cikin ikon Allah da hikimarsa, za mu shiga ɓangaren akhda'ul kuɗaba alfi'iliya, kurakuran masu kuɗuba wanda suke a aikace, wanda ake aikatawa a aikace. Na farko daga ciki, al'imsaku. A mun fara mako, mun yi na farko, mun yi na biyu a wancan satin. Na farko, al'imsaku bi saifin min khashabin aw asa. Na biyu kuma, al'iltifatu yaminan wa yasaran inda su'udil mimbar. A yau insha Allah za mu tashi kuskure na uku a wannan ɓangare, kurakuran da wasu daga cikin kudubobi suke aikatawa a aikace. Rafu'ul yadaini inda du'a'i, daga hannaye yayin addu'a. Shine lokacin da aka zo addu'a rufe huɗu ba, sai a daga hannu ana addu'a, Allah kawo kaza, kuma Allah, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Wannan yana daga cikin kuskuren fahimta, ba a samu a sunnan manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu a ƙarshen kuɗuba idan zai yi addu'a, kawai yana sakin hannunsa ne. Ruwa ma da aka rawaito shine yana daga ɗan yatsansa. Wacce kuma ya daga hannu lokacin da yake addu'a neman shayar da ruwa ne, sai ya daga hannayensa sosai sama. Lokacin da wani mutum ya shigo ranar Juma'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da huɗubar Juma'a, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, halakatil amwal wan qafatu subul. Ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yayyanke, saboda mai babu ruwa, ruwa ya ɗauki, muna buƙatar ka roƙa mana Allah, Allah ya kawo mana ruwa. To a daidai wannan lokaci sai manzo Allah ya ɗaga hannayensa, tunda a kudu ba ya zo ya same shi, sai ɗaga hannunsa sama ya roƙi Allah, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allah ka saukar, Allah ka kawo ruwa, Allah ka saukar da ruwa, Allah ka saukar da ruwa. Saboda haka ba a daɗe ba sai ruwa, Allah ya kawo ruwan sama. Ruwa aka yi ta ruwa sati guda babu ƙaƙƙautawa. Sai sati ya zagayo, manzo Allah yana kuɗuba sallallahu alaihi wasallam, sai wannan mutumin ya zo, ko dai shi ko waninsa, ya sake shigowa ta ƙofar masallaci, ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi sun halaka, hanyoyi sun yayyanke, ruwa ya yi yawa, ka roƙa mana Allah maɗaukin sarki ya sassauta ruwan ya ɗauke shi. Ya ce, fa mara aina shamsa sabtan. Ya ce ba mu ga rana ba sati guda, ruwa ake, ruwa ake, ruwa ake. Sai manzo Allah ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami ko wazirabi wa budunil audiyati wa manabiti shajar. Yayi wannan addu'a ta ɗauke ruwa.
Saboda haka sai aka ce a wannan lokaci sai sama ta kame daga ruwa. Fakarajna namshi fi shams. Saboda haka sai muka fito cikin rana muna tafiya har ruwa ya ɗauke, rana ta fito. Saɓanin da sati guda. Muhallin shahid, abin da ake so a gaya ma shine ɗaga hannaye lokacin addu'a ba a liman baya ɗaga hannu lokacin addu'a a ranar kuɗu ba ko ma'amu. Za a yi addu'a ne ana amin amin. Wa hadha min musamman dama ana magana akan limamai in za su yi addu'a ranar Juma'a ba a ɗaga hannu. Abin da aka samu shine ɗan yatsa yake ɗaga. Wa hadha min al-aqda'il muntashirati inda al-khutba, ya ce wannan yana daga cikin kurakurai wanda suke yaɗuwa a wajen masu huɗuba. Fasawaduhum yarfa'u yadayhi inda du'a. Yace wasu gungu da yawa daga cikin irin masu huɗuba wani zaka same shi yana ɗaga hannayensa lokacin yin addu'a. Waruya Umara bin Ruwaiba. Umara bin Ruwaiba ya rawaito hadisi an da hura a Bishir bin Marwan, cewa ya ga Bishir bin Marwan dan Marwan alal mimbar, yana kan mimbar, rafi'an yadayhi, yana daga hannayensa lokacin da yake addu'a. Faqala, sai ya ce qabbaha Allahu hatainil yadaini. Kaga mummunan addu'a ce wannan, abinda ake Allah ya munana waɗannan hannaye guda biyu. Saboda me? Yace laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, hakika na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma yazidu ala an yaqula bi yadihi hakaza wa ashara bi usbihi al musabbiha. Saboda haka ya ce na ga hakika tabbas na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake karawa face abin da yake da hannunsa shine sai ya haka, sai ya nuni da ɗan yatsansa wanda yake musabbaha ko musabbiha, wanda yake tasbihi da shi, shine yake ɗagawa yana addu'a da shi. To saboda haka sai ya masa wannan addu'a daidai wannan lokaci, ya ce ka saba sunna. To saboda haka wannan kuskuren abin da ake so a nuna maka shine a ita ranar Juma'a kuskuren fahimta ne idan liman yana addu'a, in ya zo addu'a ya ɗaga hannayensa. Ba a ɗaga hannu. In za ka ɗaga, ka ɗaga ɗan yatsa guda. Wanda aka samu ya ɗaga hannu shine lokacin da aka samu a wancan hadisin da muka kawo a farko, lokacin da ruwa ake buƙatar ruwa, to sai ɗaga hannu akan Allah ya kawo ruwa, to sai Allah ya saukar da ruwa. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa yukrahu lil imami rafu yadayhi halar du'a'i fil khutbati. An karhanta ga liman daga hannayensa a halin addu'a a cikin khutba. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce domin hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam inna ma kana yushiru bi usbi'ihi idza da'a, kada ya kasance yana nuni ne da ɗan yatsansa idan zai yi addu'a, kamar yadda ya zo a cikin al-ikhtiyaratul fiqhiyya shafi na 48. Wannan shine magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce an karhanta ga liman, makaruhi ne, ba abun so ba ne, ba burgewa bace ya dinga daga hannayensa a lokacin addu'a a cikin huɗu ba fa ake magana, ba a wajen huɗu ba ko in kai sallah ba da sauransu, wannan daban ne. Idan ka yi sallah ko ka yi karatun Qur'ani ko ka yi wata ibada kana so ka roki Allah, an so ka daga hannu. Yana daga cikin dalilan da suke sa amsa addu'ar bawa ma. Wancan hadisin da kuka karanta wanda yake aka ce rajulun ne, mutum ne, yudilu safara ya mudu yadaihi ila sama ya qulu ya rab ya rab. Kaga yana daga cikin abin da malamai suka faɗa shine abin da yake sa amsa addu'ar mutum daga hannaye sama, ka nuna ma'ana kana buƙata wajen Allah subhanahu wataala. Yana cewa ya rab ya rab, ya Ubangiji ya Ubangiji, ka amsa mun. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziyu bil haram. Abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa haramun ne, sannan an me toho da jikinsa, an ciyar da shi da haram, da shi ya ci har ya girma. Fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Duk wanda yake cin haram ba a amsa addu'arsa. Yana daga cikin dalilan da suke sa amsa addu'a kiyaye cin haram.
Shine mai kamar yadda malamai suka kawo, kiyaye cin haram ma'akulan wa mashraban wa malbasan. Ka kiyaye cin haram wajen abin da zaka ci ko abin da zaka sha ko abin da zaka sa na tufafi. Duk addu'a da zaka yi ba za a taɓa karɓa ba. Ko so nawa zaka yi, in dai kana cin haram ba za a karɓa addu'a ka ba. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce an karhanta ga liman ya ɗaga hannayensa halin addu'a a cikin huɗuba. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam inna ma yushiru bi usbi'ihi idza da'a, kadai domin manzo Allah ya kasance ne yana nuni da ɗan yatsansa ne idan zai yi addu'a. Qala Nawawi, Annawawi yake cewa haza fihi anna sunnata alla yarfa'a, alla yurfa'u al-yadu, alla yurfa'a ma'ana yurfa'u al-yadu fil khutbati. Ko kuma ka ce Nawawi yake cewa anna haza fihi anna sunnata alla yurfa'a al-yadu fil khutbati wa huwa qawlu Malik wa ashabuna wa ghayruhum. Yace a cikin wannan yana nuna cewa hakika abin da yake sunna shine ba za a ɗaga hannu ba a cikin huɗuba lokacin addu'a. Wannan shine zancen Imam Malik wa ashabuna. Su waye ashabuna? Imam Shafi'i ko Shafi'iyya kenan. Sai ya ce wa ghairuhum, da wasun su ma. Wa hukiya al-qadi, al-qadi ya rawaito an ba'd salaf, daga wasu daga cikin magabata, wa ba'dul malikiya, da wasu daga cikin wajen malikiya, ibahatuhu, halaccin yin haka, daga hannun. To amma li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam rafa'a yadayhi fi khutbatil juma'a hina istasqa wa ajaba al-awwaluna bi anna hadha rafa kana li'aridi. Saboda me? Su wasu daga cikin sashen da qadi ya kawo daga wasu daga cikin as-salaf magabata da wani sashi daga cikin malikiya suka ce ya halatta yin haka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa a cikin kuɗuba a ranar Juma'a lokacin da ya nemi a shayar da ruwa. Wancan hadisi da muka kawo a farko, suka ce to tun da ya daga din ya halatta. To amma malaman farko
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Wa ajaba al-awwaluna bi anna hadha rafa kana li'aridi, suka ba da amsa cewa wannan daga hannun da ya ai ya zamto saboda bujurowa wani abu ne, ba dan abun ya bujurowa da ba zai daga ba. Bujurowa wannan abun shi yasa sai ya daga hannayensa ya roki Allah subhanahu wataala. Kuma bayan wannan ba a samu cewa yana daga hannayensa ba sauran kuɗubobi, in ma zai daga sai dai ya daga ɗan yatsa. An gane ko? To wannan shine abin da ya kamata a gane, kamar yadda muke yawan faɗa, irin waɗannan abubuwa in aka yi ilimi a kansu, ko da abin ya faɗa kanka wataran, duk ka yi ilimi a kan wani. Ba za ka ce ai kai ba ɓangaren ka ba ne, kai ba kaza ba ne. Wataran kuma zai iya faruwa idan ka san abu ka riga ka san shi, kana da ilimi a kansa, ko wani ma ka gani yake kan wannan system ɗin, za ka iya zuwa kai masa gyara akan wannan abu. Wani abu da kaza da kake yi kuskure ne, duba da hadisi kaza da kaza, sai ka kawo masa ka gyara masa. To shine amfanin yin ilimi. Kuskure na huɗu a wannan ɓangare ila sai yake cewa idalatul khutbati wa taqsiru salah, tsawaita khutba da kuma taƙaita sallah. Shi ma wannan yana daga cikin kuskuren fahimta na wasu daga cikin limamai. Wa huwa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ya saba wa koyarwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, hadisi daga Ammar dan Yasir radiyallahu an kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna dula salatar rajuli, Ma'ana inna dula salatin rajuli, haƙiƙa tsawaita sallan mutum, wa qasara khutbatihi, da kuma taƙaita huɗubarsa, ma'innatun min fiqihihi, wannan alama ce na daga abin da yake fiqihunsa, ma'ana fahimtarsa ga addini. To shine inna dula salatu rajuli wa qisara khutbatihi ma'inna me min fiqihihi. Fa adilu salah, sai ya ce ku tsawaita sallah, wa aqsirul khutbata, ku ma'ana ku taƙaita khutba. Wa inna minal bayani la sihra, ya ce domin haƙiƙa daga cikin zance, daga cikin wani bayani akwai sihiri, akwai hikima, akwai sihiri da tafiyar da, domin wasu Allah ya ba su iya tsara zance. Idan ya zo ya kamala da ka da zance, za ka ɗauka gaskiya kuma ƙarya yake. Da yawa wasu daga cikin Allah ya ba su. Shi yasa manzo Allah yake cewa ku sani fa ya ku mutane, a lokacinsa kukan kawo mun ƙara da mai gaskiya da mara gaskiya. Ta iya yiwa mara gaskiya ya fi iya bayani da tsara zance, in ɗauka an bashi haƙƙinsa, a yi hukunci da shi ne mai gaskiya, shi kuma wancan bai iya bayani ba. To duk wanda ya ci ɗan ma'ana haƙƙin ɗan uwansa, ya ɗauka cewa yankin wuta ya karɓa. Domin ta iya a zahirin da muka gani muka yanke hukunci ba shi ne mai gaskiyar a batini ba. Wanda ya zo ya iya bayani, shi kuma wancan ba zai iya bayani ba, an ba ya yi bayani an ba shi haƙƙin wani, to ya san cewa wuta ya ci. Allah ba zai yafe masa wannan. Allah sai ya kama shi ya azabtar da shi akan wannan. A ba sa aka yi kuma a zo a tsawaita sallah a buɗe bakara ba ko da aka ce wai a tsawaita sallar juma'a ko kamar da aka samu Gaddafi ne ko shekaran baya ko kusan da ya zo nan Kano ko ya ja sallah, sai ya ja suratu Bakara, aka yi ta ja, aka dinga naɗa dardumai ana ta gudu mutane, ya yi ta jan sallan nan, ya ta jan sallan nan, tun an cika, tun a lokacin da aka cika mutane suka ga kai ina ba za su iya ba, aka dinga guduwa, aka dinga naɗe tabarmi da dardumai ana gudu, aka ga ba za a iya ba, ya ja Bakara yana ta jan abinsa. To kaga ba irin wannan ake nufi. Za mu ji bayanin abin da ake nufi da wannan ɗin. Qala Nawawi, Imamu Nawawi yake cewa al-murad bil hadis, abin da ake nufi da hadisin da aka ce haƙiƙa tsawaita sallar mutum da kuma taƙaita huɗubarsa yana daga cikin alama ta fahimtarsa ga addini. Sai yake cewa allazina hanu fihi anna salata takunu dawila binisbati ila al-khutbati la tadwilan yashqu ala al-ma'mumin. Yace abin da ake nufi da hadisin a cikinsa cewa hakika ita sallah tana kasancewa mai tsawo ce idan ka jingina ta zuwa ga huɗuba, ba wai tsawaitawa da zai zamto ya tsananta akan mamu ba ake nufi. Wa hiya hina izin qasar, to a wannan lokaci sai ya zamto ta zamto tsaka-tsaki, daidaitacciya, ba mai tsawo ba gajeriya, ai mu'tadila kenan. Wal khutbatu qasar, ita ma khutba ta zamto tsaka-tsaki, ba mai tsawo ba, ba gajeriya ba. Bi nisbati ila wadi'iha, izuwa nufa mana da jingina ta izuwa abin da yake in zaka sanya ta wajen yin ta kenan, ta wannan huɗuba ɗin. Abin da ake nufi kenan, yana daga cikin alamar fahimtar mutum ga addini shine ya taƙaita huɗuba, ya tsawaita sallah. An gane ko? Ita huɗuba a yi ta takaitacciya, ba wacce za a zo tun ana sauraro ana fahimta har a daina, a dinga gyangyaɗi ana ta bacci saboda tsawaitawa. To shine abin da ake nufi. Ita kuma sallah ya zamto an tsawaita ta, shine tsawaitawa da ba zai zamto ya tsananta ga mutane irin waccan sallah da muka faɗa. Shine ana kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah raka'a farko ta juma'a yana karanta Fatiha da Sabbi isma rabbikal a'la, da me kuma raka'a ta biyu sai a karanta Fatiha da Hal ataka hadisul ghashiya. Kaga duk wannan ya zo a sunna, a sallar juma'a za a iya yin wannan. To shine abin da ake nufi alamar tsawaita a wannan sallah din, abin da ake nufi kenan, da kuma takaita huɗuba, huɗubar da ba za ta tsanantu ga al'umma ba har ya zamto an ƙosa, abin da ake fahimta an kasa gane shi. Yana da kyau zancen da za a yi shi a fahimta a taƙaice ya fi wanda za a tsawaita don mutane su gaji da shi. To wannan shine Shi yasa shi ilimi yana da mahimmanci mutum a ce yana yin sa tun farko, tun daga asali. Kamar yadda ina yawan tunatarwa da faɗakarwa, musamman yara masu tasowa ƙanana, a sanya musu kwaɗayin ilimi tun suna ƙanana. Duk inda ake karatun addini, ya zamto ana kai su wajen, su taso da wannan abun ya shiga jininsu da zuciyarsu, saba da shi. Ba sai mutum ya zo ya girma ba daga baya a ce za a zo a ƙaƙaba masa, a ce za a sa shi ya karatu, ba zai taɓa fahimta. Kuma wannan shi zai koya wa yaro ya gane menene mahimmancin addininsa da kuma sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'un manzon Allah. Sun ana koya masa akhlaqur rasul, ɗabi'un manzon Allah, a dinga karanta sallallahu alaihi wasallam, a ce manzon Allah yana da kaza, manzon Allah yana da kaza, manzon Allah yana da kaza, ana karantawa yara, sai su taso da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su taso da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma an bar yaro kara zube da matasa kara zube, inda ake karatu ba sa zuwa, abin da yake na ɓangaren addini an wulaƙantar, ba a ba da muhimmanci a kansa. To sai ka ga da yawa ba imani, ba a dasa wannan imanin a zuciya ba tun asali. Da aka ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, farko abin da yake wajaba akan baligi a inganta imaninsa shine aqida fa, a nuna masa girman Allah, a koya masa tauhidi, girman Allah, a koya masa wane ne Allah kafin ya bauta masa. Ta'rifuni qabla an ta'budu. Ya san girman Allah, ya san waye Allah, ya san menene addini. To sai ka ga ya taso da ɗabi'u masu kyau. Amma yadda ba a koya masa amana ba da kuma tausayi da jin ƙai da kuma abin da yake mai a dinga nuna masa illolin ha'inci da abin da yake cutar ɗan uwa da waye, to sai ga ya taso da cewa in yayi kaza fa ashe wannan ba daidai ba ne addinin musulunci, da yayi sai a gyara masa. Amma yadda aka bashi kara zube, sai ya taso ba da ha'inci, zai iya cin dukiyar wani ma, ko ya saci kayan wani ma, ya faki idan sai ɗauka, yana ganin ba komai ba ne, ko ya cuci ɗan uwansa. Duk gashi na za ga yaro ƙarami yayi wani abu wanda yana nuna cewa ba alamar tausayi a tare da shi, ba alamar jin kai a tare da shi, sai san kai. Kowa san kansa ya sani kawai. Ina yawan faɗa, society namu na yau na nan yawanci, ba a ce duka ba, galibi mun taso a jininmu ne wannan. Ba a koya mana son junanmu ba da ƙaunar junanmu. Kowa kansa kawai ya sani, in dai zai samu kawai, kowa ma ya rasa. Dan tsako samu ka gidan ko ake cewa. To shine dan tsako zai kama abu yanzu tare da yan uwansa, ga shi da uwar, yana samu sai ya ruga da gudu ya tafi can, sai ya cinye kuma sai ya dawo cikin yan uwan nasa. Maimakon da ka samu dangin da a rarraba gaba ɗaya kowa ya samu, wannan shine imani. Ƙabilu, sauran ƙabilu da sauransu, za ga suna da irin wannan abubuwa na mai son junansu da jan junansu a jiki. Akwai wani wanda na ga ya rubuta, ya ɗora wani abu, aka samu lalatattun wasu daga cikin matasa marasa tarbiyya suna zagin wani malami daga cikin malamai na Najeriya ma gaba ɗaya. Maganar da ya shi ne, watakila da za ku gani kuma kun san malam, ba sai na faɗi sunansa ba. Ya ce wayarsa ce ta faɗi, shi wannan malam. To yana ta nema, ya fi da rai ma ba zai samu wayar tasa ba, sai kawai sai ya ga wani kafiri ba musulmi ya kawo masa wayar har gida, ya kawo masa. Bayan sun yi communication da shi, ya ce ga inda zai zo ya same shi, ya kawo masa wayarsa. Saboda me? Bai cire layin ya kakkarya abubuwan ba, ya zo ya kawo masa. To sai ya zo ya yi magana, shi malamin yake cewa inda wasu daga cikin musulmai ne ba za su kama, ba zai samu wayan nan ba, za a cire layukan da sauransu da ya fidda rai ma da wayar. Inda wani daga cikin musulmai ne masu lalatacciyar zuciya ya samu, ba zai kawo. Kafiri wanda ba musulmi ba ya mana ya ɗauko haƙƙin wani ya bashi. To sai ake zagin sa, aka ce me yasa zai wannan kaza kaza. Shi kuma abin da yake nuna muku koyi da irin wancan ɗabi'un na kafiri, tunda dama asali naku ne kuka ban musu, ku sai suke ɗaukar wannan ɗabi'u. Wanda ake kama masu kwacen wayan nan, daga wannan ƙasa suke, daga wace jiha suke, musulmai ne ko kafirai ne? A cikin mu suke. Kafirai ne suke wannan kwacen waya, su sari mutum ko su yanki mutum bai ba da waya ba? Musulmai ne. Kaga da ka doso ka tuwo ma an zo an sa ma makami an ce ka bayar, ina ga kuma ta faɗi, ba za a dawo da ita ba. To wannan muhallin shahid, abin da ake so a nuna maka cewa shi musulmi mai amana ne.
Yana jin tsoron cin haƙƙin wani komai ƙanƙantarsa. Ya zamto ka ɗabi'unta da amana da gaskiya da tsoron Allah da kuma son ‘yan uwanka. Kada ka so kanka. Duk abin da ba naka ba zai maka amfani ba. Ko ka same shi, lalacewa zai, ɗaiɗaicewa zai. Cin dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba, wannan musiba ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kada ku ci dukiyar da take tsakaninku ta hanyar da take ɓatacciya, ba daidai. Shine ya ƙunshi abin da yake damfara, ya ƙunshi abin da yake sata, ya ƙunshi abin da yake ha'inci ko rufa ido, a ci dukiyar mutum da ya ta wata hanyar, wata dabara da za a bi. Su duk ya shiga cikin wannan. Magana ta gaskiya, kamar yadda ake faɗa, da yawa daga cikin musulmanmu amana ta yi karanci a tare da su. Sai ka yi mu'amala da wani kafirin, sai ga ya kiyaye maka amana. Da yawa har turawan da ake magana zaka suna kiyaye amana. Aibi ne akan su ci amana ko su karya alkawari. Mu ya zama jininmu a yanzu karya alkawari. Za a sa abu ƙarfe kaza, muna yawan faɗa wannan African time ake cewa ko, to kaga wannan ba ƙaramin danja ko ma'ana alama kuke wa kanku ba wacce take mara kyau. Kun ɗauka cewa kawai ku yanzu aka sa abu ba za a zo ba a daidai lokacin, sai an ƙara rabin awa ko awa ɗaya. Wannan aibi ne, ba musulunci ba ne, ba ɗabi'a ce ta musulunci. Kiyaye lokaci da kuma kiyaye alkawari. Akwai masu kwatantawa har yanzu. Za mu yi alkawari, ko ni yanzu ina alkawari da kai, na ce maka ƙarfe 9 za mu haɗu da kai ko 10, ka ƙara minti 1, you are not serious. Ni a wajena ba na ɗaukaka wani sashen abun nan ɗinka ya ragu a wajena, sai dai wani uzuri ne kuma yasa. To ku dinga kiyayewa. Idan aka ce ƙarfe 9 za a haɗu, to ƙarfe 9 nan a ganka. Wasu masu alƙawarin za ga saura minti 5 sun zo ko saura minti 2 dot sun zo wajen. Ko ni ba na son karya alƙawari. Duk abin da aka sa muka yi da kai, ƙarfe kaza za mu haɗu da kai, idan ka ƙara wannan lokacin zan yi tafiya ta. Zan iya baka minti 5 ko 2. Idan ka wuce wannan ba za ka samu ba. Ko ka zo ma ba lallai in saurare ka ba. Saboda me? Ga yanda muka yi da kai. Mutum ya zamto yana da tsari a rayuwa, kuma yana kiyaye abin da yake ka'ida. Ka zamto mai ka'ida kai. Kaka ka zauna kara zuba kawai. Wanda ya ga dama lokacin da ya ga dama, kun yi alƙawari da shi ya zo ya same ka. To yana da kyau ka yi wannan. Da yawa akwai masu irin wannan tsarin, in suka baka lokaci, saboda lokaci yana da muhimmanci. Idan ka saba wannan lokacin, to sai dai ka nemi wani lokacin kuma ba dai wannan ba. Yana da kyau mu san wannan, mu kiyaye wannan. Ɗaurin aure ne, taro ne, menene, mu dinga kiyaye lokaci da amana. Iza duyi'atul amana fantaziru sa'a. Manzo Allah ya ce idan aka wulakantar da amana, to ku jira tashin alkiyama. Alamar tashin alkiyama ne, alkiyama ta gabato. Shine a jingina al'amari ga ba wanda suke mahallin, wanda suke ma'ana ma'abutan wannan al'amarin ba. Saboda haka to sai ga wannan alama ce ta tashin alkiyama. Kuskure na biyar, sadahiyatul kudaba'i wa rakakatil mawdu'at. Satahiyya, idan aka ce sadahiyatul kudaba, shine abun da ya zamto takaitaccen abu ko wulakantaccen abu wanda ba shi da kima, ko kuma rashin zurfafa tunani wajen faɗa wasu abubuwa a huɗuba, to shine satahiyya. Kawo abubuwa da suke wanda suke marasa kyau, ba su da kima, ko kuma wasu abubuwan da ba zurfin tunani a cikinsu, a kawo wasu daga cikin masu huɗuba wanda suke kawowa. Warakakatul mawdu'at, da kuma abin da yake mawdu'ai mawdu'ai da za a kawo ya zamto marasa, wanda suke ƙasa ƙasa ne, marasa daraja, wanda suke ba masu kyau ba. Sai yake cewa inna mimma yu'assifu al-yawma huwa tahawulul khutbati ila wazifatin rasmiyya laha muwazzifun mas'ulun la yataghayyaru wa tuhawwalu al-a'imma. Yace yana daga cikin abin da yake abun bakin ciki a yau, ana abin da yake juyar da abin da yake huɗuba ta zamto wazifa rasmiya, kaman wani aiki ne wanda zai zamto an sa shi kaman formal, abin da zai zamto formal ne an tsara shi a tsare. Muwazzifu laha muwazzifun mas'ulun, tana da wani wanda yake mai aiki wanda za a sa yana tsara kuɗuba, la yatagayyaru, ba a canja ta.
Kamar kudubobin da suke na masallatan gargajiya da sauransu, za a ga shekara 10, shekara 20, kudubar duk ta tsufa ma, ko duk ta yi yaki. Wasu ma limaman sun haddace ma. Kullum za a zo abu ɗaya ake karanta, kullum abu ɗaya ake karanta. Shi ma in ya gama, wani ya zo ya gaje ta. Kaga wannan ba abin da ake buƙata. Huɗuba shine abin da yake faruwa na daidai wannan zamanin, sai a huɗuba a kansa, a wa'azantar da mutane, a tunatar da su. Shine amfanin huɗuba da. To sai ya zamto la yatagayyaru wa tuhawwalu al-a'imma, amma ana canza limaman. Wal kudaba allazina baidahum alamu da'awa. Yace gashi kuma wasu daga cikin kudubobin masu kuduba din, sabanin sun baidahum gairahum, wanda suke sabanin su, su ne su zai zamto masana ne ga abin da yake da'awa, inda an ba su sun zo sun yi, amma an mai abu da abin gado kawai, saboda ban gada ba ba za a sani ko ba gadon gidanku ba ne ba za a sani. Wa rijalul aqida, sun zamto kuma mazaje ne wanda suka karanta aqida ila sadahiyya fi tafkirihim, sai a mai da su na sadahiyya rashin, amma sun kawo zantutuka wanda suke marasa kima da rashin zurfafa tunani a cikin wannan tunanin nasu. Wa tila'ihim, da kuma abin da yake binciken su shi ma, mimma ja'alahum yangamisuna, na daga abin da ya sanya suna kutsawa, suna tsumbulawa. Wa yasharuna fi bawqa'ati talqit al'ama, wa yasharuna fi bawqa'ati talqid al'ama, kuma wannan sai kai su suna fadawa cikin abin da yake takalidanci, wanda yake makahon takalidanci, koyi ma'ana makantacciyar biyayya da za su yi kawai takalidanci ne, sun taso sun gani ana yi a garinsu ko a unguwarsu, ba za su saba ba, shine abin da za su gaba da yi. Fi masailihim, a cikin mas'alolinsu, wa mawdu'atihim, da kuma mawdu'ansu, mawdu'in da ake kawo na kurba din, allati yatahaddasuna anha, wanda suke zantawa a kansu. Wa adda zalika kulluhu ila wuqufil aql, sai ya ce wannan gaba ɗaya sai ya kai ga abin da yake tsayuwar hankali. Domin idan ya zamto huɗu ba za a yi ta ana caccanja, dole hankalinka zai zamto yana aiki, sai ka je ka yi tunani, ka bincika, ka ga me ya kamata ka magana a kansa wanda mutane suke ciki, ka yi bincike da sauransu. Wa igfal, sai ya ce wa igfalin nazari, da kuma gafalantar da abin da yake nazari, za a gafala wajen yin nazari, wajen karatu da sauransu. Wal ittila'i fil kutubi, da kuma leƙe a cikin littafai, a leƙa a binciko wannan matsala, a leƙa a binciko wannan matsala. Kawai za a shagala tunda huɗu ba guda ɗaya ce, wani karatu zan je in yi? Ai ba magana bincike, in je in binciko wata matsala da za ta amfana da mutane. Kawai an san dama abu ɗaya ne kawai, da zarar lokacin huɗu ba ta yi, karkaɗe ta zan yi, ɗauko ta kawai in to a yi wa mutane. To shine babu wannan. Wal ittila'i fil kutubi, da kuma karatu cikin littafai za a daina. Wadda faquhi fi dinihim, da kuma neman fahimta a cikin addininsu. Wa aqidatihim, da kuma aqidarsu. Lisayri ala tariqi, domin yin tafiya akan hanya. Wa bulugil hadafi, da kuma isa zuwa ga abin da yake hadafi, abin da ake da manufa a kansa. Duk za a tsaya, babu wannan, ba wata manufa da ake so a cimma a wannan ɓangare. Wallazi yazidu dahasha anna minhum man ya'tamidu ala kutubin fiha asharatul kudabi al-manbariya. Yake cewa yana daga cikin abin da zai ƙara maka firgici da rikicewa, anna minhum, hakika da wasu daga cikin masu huɗuba din, mai ya'tamidu ala kutubin, akwai wanda yake dogaro akan wasu littafai, fiha asharatul kudabi al-manbariya, a cikinsu akwai kudubobi guda 10 ko sama da haka wanda suke masu yawa na wanda ake yi akan mimbari, kawai su yake zuwa ya kwafo. Ka kudabi Ibnu Nabata, kaman kudubobin Ibnu Nabata, fa yaqra'una ha, sai ya zo ya dinga karanta su, wa yalqunaha ala nasi, kuma yana gabatar da su ga mutane, duna taghyirin aw tajdidin, ba tare da canje-canje ba, ya canja wasu abubuwan ko kuma sabunta ta yanda suke kwabo da kwabo, haka zai zo ya karanta mutane. Wa minhum man yuhawilu khutbatal juma'a ila Ɗaqus. Daga cikinsu akwai wanda yake juyar da huɗubar Juma'a zuwa abin da yake ɗariƙa, ko kuma ya zama to abin da yake wata aƙida tasa kawai shi zai zo ya dinga karanta da mutane aƙidarsa ko wasu abubuwa wanda yake so ya ɗora mutane a kai, shine ɗaqus ɗin. Wa munasibat ko da kuma abubuwan da yake na munasaba, wasu abubuwan da suka dace ko ya faru sai a zo a yi ta yi akan wannan. Fa yaj'alu li shahr Ramadan khudaban mu'ayyanatan la tataga la tuta ma'ana la tatagayyaru fi ayi sana. An gane ko? To shine magana da yake wa minhum man hawwala khutbatal juma'a ila daqus. Daga cikin su akwai wanda suke juyar da huɗubar Juma'a ta zamto wata hanya ce da ake bi wajen tsara ta, wa munasabat, da abubuwan da suka zo munasaba kaman a sallar Idi ko ranar wanda sai ya zamto lokacin babbar sallah ko ƙaramar sallah, huɗubar da za a yi sai a tsara ta duk shekara ɗaya za a yi ta ɓangaren huɗubar Idi daban ce, ta ɓangaren abin da ya shafi a Ramadan, watan Ramadan ita ma an tsara ta guda ɗaya, watan ita za a yi ta yi. An gane ko? To shi ne wa munasabat ɗin. Fa yaj'alu li shahr Ramadan huɗuban mu'ayyanatan la tutaghayyaru fi ayi sana. Sai ya sanya huɗubobi na watan Ramadan huɗubobi ne wanda suke sanannu wanda ba a taɓa canza su a kowace shekara. Wa kazalika li Rajab wa Shawwal, haka ma watan Rajab da Shawwal kowanne wata ana ware hudubobin su ko daban. An zamto mu'ayyana ne kawai, sanannu ne, ga hudubar da ake a watan kaza, ga hudubar da ake a watan kaza. Wa hadha ma aqulu tilkal kudub min al uslubi al amthal li ada'iha. Yace wannan tare da wohuntar fitar da abin da yake a cikin huɗubar, babu abin da yake na usulubai wanda suka dace wajen gabatar da ita. To shine wa ma haza ko haza ma kulu tilkal kudab min al uslubi al amsali bi ada'iha wa iblagi halin nas, da kuma isar da su ga mutane. Babu usulubin da za a isar da shi ga mutane. Ko da misali irin wannan ne, in zaka ɗauki wata huɗuba ka canza ta, sai ka canja usulubin da ya zamto ya dace da mutanen na lokacin, ka cancanta wasu abubuwa, ka kakkara wasu abubuwa, sai ka yi musu. Fa'adda kullu hadha wa ghayruhu ila ngimasi annasi fi shahawat. Sai ya ce to sai wannan gaba ɗayansa da waninsa ma ya dilmiya mutane a cikin abin da yake sha'awa sha'awa, wal ma'asi, da sabo sabo kala kala, duna zajirin wa nasihin aminin yarju thawaba min Allah, ba tare da an samu wanda yake mai tsawa ba da mai nasiha wanda yake amintacci yana fatan samun lada daga Allah maɗaukakin sarki. A gane ko? Idan za a ce kullum kuɗi ba guda ɗaya za a dinga yi, to ai ba tsaba a mutane kuɗi ba da wa'azantar da su abin da yake faruwa a gaya musu. To sai ga mutane duk sun shagaltu cikin sha'awa sha'awa da abin da yake sabo sabo, an shiga saɓanni sabo kala kala, tunda ba mai yin tsawa, ba mai yin nasiha wanda yake amintacce yana neman ladan Allah subhanahu wataala. To saboda haka ala ayi hal, abin da ake so a nuna maka shine dukkanin al'umma, musamman al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi musu baiwa wanda kasancewarsu sun tsinci kansu cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annaba, shugaban annaba gaba ɗaya. Babu annabin da ya kai shi daraja, shine annabi na wanda yake kololuwa, dukkan annaba shine shugabansu, shugaban duniya kenan gaba ɗaya. To ka tsinci kanka a cikin al'ummarsa, ka gode wa Allah. Kuma abin da yake kanka shine bibiyar abin da yake addinin da ya zo da shi wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan an karanta addini, a yi ƙoƙarin karantar da mutane da sauran al'umma, su ma ana nuna musu abin da yake daidai. Ba za a ce an zauna kara zuba ba, babu bincike, babu karatu. Ta yaya za ka fahimci addinin ka hakikanin fahimta, ka bauta Allah yanda ya kamata, yanda Allah yake so ka bauta masa? Kaga sai da karatu. Mu yi karatu, inda ake karatu a dinga zuwa. Ba ruwanka da sauran mutane, majoritin mutane duk sun shagaltu wajen abin da ya shafi duniya duniya. Irin wannan munasaba da ake yi wajen karatu, za ga ba sa zuwa da yawa. To kai ka sa wa zuciyarka cewa duk abin da ya shafi karatu na addini da sauransu za ka ba da muhimmanci a kansa. Na yi magana da yawa a wajaje da yawa cewa mutane a yanzu an raja a kan abin da yake duniya duniya.
Ba ruwansu, dai za ka iya karatun a duniya kawai. Na sha yin wannan magana, na biyo ma an yi huɗuba a kan ta ko irin wannan magana. A cewa abin da ya shafi duniya kawai za a ba da muhimmanci, ko menene za a kashe maka, ko nawa ne za a kashe maka wajen karatun abin da yake ya shafi zamani na boko kenan. Ba sa aka yi ka a yi ba. To amma ya zamto na addinin ka shine gaba. Na yi magana cewa wannan karatun da ake na boko tun daga playgroup, ko akwai nursery za ka shiga, za ka shiga primary school, za ka shiga secondary school, za ka shiga higher institution, ka shiga jami'a, duk boko ake. Da ana 50-50 da addini, ya kake gani, me za ka abubuwa za ka fahimta na addini sosai? Ko kuma a ce ana gabatar da addinin sannan a gabatar da wannan, ba a ajiye addini. Ana yi in an yi wannan 50, wannan shi ma a yi 50, alal aƙalli kenan ko in an daidaita kenan. San samu ma a ce ka fifita wancan ɗin fiye da wannan. To ka gaya mun tun daga play group har zuwa jami'a wanda karatu ne wanda za a kwatanta wanda za ka yi shi? Amma wani sai ka ga a ɓangaren secondary da ya shiga senior ko junior ma, tun daga junior za a ce to za a dinga zaman lesson ko tun safe ƙarfe 8 yaro ba za a bashi ya dawo gida ba sai ƙarfe 4 za a tashe su ko 5. Duk boko ake yi fa. Masu ɗan dabara ne ake ɗan sa na raba na addinin ko da yamma. To ya za ya fahimci addini wannan? Ka tafiyar da kwakwalwarsa gaba ɗaya akan wani. Kuma kwanakin baya ko a ce shekarun baya an cire Arabic ma yawanci ko a cikin makarantunmu na abun nan. Islamic ɗin ma sai aka mai da shi da Turanci, ake yinsa da Turanci. Shi ma a cikinsa akwai abubuwan da ko na jami'o'i, mun yi magana da wasu malamai da yawa, za a ga cewa a cikin abin da ake kawowa ba asalin tataccen Islamic studies ne. Duk wanda yake so ya karanta Islamic studies ba zai fahimci ba, ba zai fahimce shi da Turanci ba, sai da Larabci. Duk littafan duniya da Larabci aka karanta su. Mara wanda ba su san abin ba ne ma suka zauna suka yi syllabus a kai, aka ce shine za a dinga koya ɗalibai a jami'o'i a Islamic studies kaza da kaza da kaza, a tsakuro wannan, a tsakuro wannan, a hahaɗa, a cakuɗa, wanda ba shine fiyo addini ba. Kuma za a ce da Turanci za a yi maka. Da yawa wasu littafan masu yawan gaske da Larabci aka yi su, kai baka iya ba. Da yawa wanda suke karanta Islamic studies a jami'o'i, wani ka ce ya zo ya maka Larabcin minti 5, ba zai iya ba. Na minti 2 ma kai ya zo ya bayani ba zai iya ba. Bai da alaƙa da Larabci kwata-kwata, kuma Islamic studies kake yi? Ga wannan abun takaici ne. Wannan ba Islamic studies kai ba, ka dai karanta wani abu can dai daban, an ɗan tsakura maka. To yana da kyau duk masu karanta Islamic studies a jami'o'i da kuma a high institution, to lallai lallai yana da kyau su koma karatun soro, su dinga karatu a gida, a koma a ita karatu a soro. Wannan shi zai taimaka ma. Wai ka yadda da wai nizamiya, abin da yake syllabus da za a baka shi kaɗai kake karanta, ka zo ka yi ta rigima da mutane kuma. To wannan kaga ba abin da baka ba fahimci wani addini ba. Da yawa nawa ne wanda ba su jami'an ba, kuma sun fi wanda suka jami'ar ƙwarewa da ilimi da komai, ba takarda ba ce? To ka yi karatun a gida, ka je ka nemi takarda kuma ka same ta. Da yawa wasu ba sa iya defending takardarsu. An ce wai ya karanta Islamic studies ko English ko abin da yake Hausa ko makamancin wannan ko maths ko sai a zo a ce to ga shi takarda, ka zo ka fitan mana da amsoshinta, sai ya kasa. To me ina karatun da kai, defending ɗin wannan takardar da kai tana ina? Ana karatu ne don a ci jarabawa kawai, ba don a fahimta ba. Yana da kyau ka sa a zuciyarka in za ka karanta duk wani ilimi a jami'a, ko na Islamic ɗin ko na boko ko na mene, don ka fahimci a wannan abun kake yin sa, ka fitar da kanka daga jahilci, ba wai don ka ci jarabawa ba. Wani zai yi komai ya haddace don ya ci jarabawa, shekara mai zuwa da za ka tambaye shi wannan abu zai iya baka amsa. Ko a ce to zo ka rubuta mana jarabawa da kai last year da kai, ba zai iya amsa ta ba ko kaɗan. To kaga ba karatu kai ba kenan, ka dai wani abu dan can daban dai ka haddace. Hazihi bid'atuna ruddat ilaina, shi kai musu ko abin da aka baka ka haddace. Shi wani hadda yake ma kawai a makaranta, definition da ake bashi ko meaning ɗin abubuwa sai ya zo ya haddace, sai ya mayar wa malamin kayansa. Maimakon a ga kayi understanding abun, ka fahimta, ko da zaka bashi nasa kai ma ka kawo wasu ka faɗaɗa bincike, zai gane cewa wannan you are serious, ko ka san abin da kake kuma kana bincike ka fahimci abu. Yana da kyau mu dinga defending ɗin takardunmu da muke yi, muke karanta. In an ce ka karanta kaza a jami'a, to a ga wannan a aikace.
Ba wai a zo a ce a'a, ka karanta kaza a jami'a, zo a ɗauko ka a kai ka firamare ko sakandare ka karantar ko higher institution, sai a zo a kana ta kama kame. In ka shigo lecture sai dai kai ta labarurruka. In awa ɗaya ce, labarin minti 30 za ka ba ɗalibai, kai ta labari. Ɗaliban ma sai sun gane wanda suke serious da yawa. Ai kun sani, wanda ya shigo ya nemi muku lecture a makaranta ko jami'a ko higher institution, duk wanda bai san abin da yake ba an sani. Ɗalibai za a ce wannan ina bai san abin da yake ba, kwata-kwata bai san ma hanyar abin da zai koyar ba, sai ya zo ya ta kame kame. A cikin ɗaliban akwai wanda ƙwararru ne, sun wuce wannan matakin wannan da kake lakcarorin ma da yawa, saboda sun yi karatu na gida da tsoro da waye da sauran. Za ga wasu malaman da yawa daga baya suke zuwa su nemi wannan kwalin na zamani. Da yawa wasu za ga in aka zo ana ta jayayya da su, aka gane ka kana da abin da sai malaman su ta maka, su ta kada kai, kuma an san ka iya abu. Akwai wanda aka ce wai nahawu yake, shi malamin nahawu ne ma a gida da sauransu, amma da ya zo jami'a sai aka kada shi a nahawu gaba ɗaya ko. Eh, abin da yake karantawa yake na kullum fa. To wannan ya faɗi kenan. To yana da kyau a kiyaye, a dinga ilimi kuma a fahimci ilimi, a yi saboda Allah don fitar da kai daga jahilci da kuma 'yan uwa al'umma wanda za ka fahimtar da su wannan addinin. An gane ko? Wannan zai taimaka ƙwarai mu dinga ba da muhimmanci wajen karatun addini kamar yadda muke ba da muhimmanci ga ko fiye da yadda muke ba da karatun zamani. Da yawa za ka ga a cikin mutane 100 yanzu a cikin society ɗinmu da za a tsare su a ce su rubuta wasiƙa da Larabci ko su yi wani sentence, paragraph guda ɗaya na Larabci, ba za su iya ba. Da an ji kunya da yawa. Amma Turanci kuma zai iya maka. Haka wannan abun kunya ne. A ce Larabci ka rubuta layi biyu ba kuskure da ka'ida da grammar da komai da literature, adab kenan ko, a ga ka yi rubutu mai kyau, ka rubuta Larabci mai kyau, ka yi abin da an zo an yi tattauna da kai Larabci, ka iya ba da amsa, an yi magana da kai kamar yadda za ka yi da Turanci. Ka je ka yi wa kanka faɗa, ka je ka yi tunani, ka iya hakan ko baka iya ba? To idan baka iya ba, akwai aibi a kanka, akwai ƙalubale mai girma a kanka. Ta yaya za ka yi defending Musulunci? Baka iya ba yaren Musuluncin ba. Ai baka da wani yare da ya wuce na Larabci. A cikinsa ne dukkan karatukan addini suke. In wata shubuha aka kawo maka ko wata ƙarya aka kawo maka, to ka iya Larabci, za ka je ka bincika ka gano. Ka san luga, grammar kenan, dole a san nahawu kenan. Yana da kyau a san shi a Larabci, yana taimakawa da shi literature ɗin, ɓangaren abin da ya shafi adabi, shi ma yana da kyau. Sai kuma a ɓangaren abin da ya shafi aswat ko aswat, sauti, a yanda ake faɗa kalmomi da waye da sauransu ko ɓangaren luga ne ke, ba wancan makharij ba, tajwidi kenan wannan daban. Ka san wannan, sannan ka san abin da yake vocabulary ko, su ma yana da kyau ka san su na Larabci, domin za a kawo wata kalma tana da ma'anoni da yawa, a ɓangare kaza tana nufin kaza, a ɓangare kaza tana nufin kaza. Amma hadisin da aka kawo, wata mata ta ce, "Ya ma'aikin Allah, inni ilaika laka haja ko, ina da buƙata zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, ma'ana zan tattauna da kai." To sai aka samu wannan mutumin ya zo yake cewa ai haja ta sha'awa kenan ko, ita tana sha'awa su da waye da sauransu. Sai aka zo aka tsare shi ko aka ce ka fito da inda ka samu wannan. Kaga da ba a yi karatu ba, ai zai zo ya tafiyar da jahilai yake tara ko, sai a takabbara da sauransu. Ba a taɓa ɗaukar wani hadisi a ce a za a karanta wa mutane, a ce an samu Akhdari misali tun daga farkonsa ana karanta da mutane, sai dai a ta zuwa ana faɗan namba hadisi na 1,277,000 ko a zo ana faɗa kaza kaza kaza, sai a karanta dan a tafiyar firgita jahili ko ake a firgita haka hadisi na miliyan 1 da dubu kaza, a ce an gano kaza kaza. Hand out ake ba su ko takarda duk ba su da ita, sai dai a tara su a ta karanta musu. To duk wanda yake muku wannan ba karanta da ku yake. A ɗauko littafi a karanta muku kuna gani tun daga farkonsa har ƙarshensa, a fara tun daga tushe, Akhdari, a zo Ashmawi ko Izziya, Risala ko Muktasar, a zo a yi ta karanta, a zo tun daga Arba'una Nawawi, Allah ya sa masa albarka wannan littafi, littafi ne mai albarka, duk duniya ana karanta shi. An yi sharhin sa shiru, an masa sharhi kala kala. A zo Umdatul Ahkam, shi ma a karanta, shi ma yana da sharhi kala kala, akwai irin Tafsirin Allah ko ga sharhin sa ne mai kyau. A zo Bulugul Maram, ana towa ana towa.
Sai a zo mai Riyadu Sali shi ma ta karanta, a zo irin su Bukhari, Muslim, Tirmidhi, waye. Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kaga ya karanta littafai da yawa, ya yi haƙuri juriya wajen karantar da littafai. Za a ɗauki littafi a ta karanta tun daga farkonsa har ƙarshe. Wannan shine karatu. Min gilafin ila gilafin a karanta maka, ba wata hargowa, ba wani abu da shi baya raddi. In aka zo karatu shi bai yadda da wannan. Zai zo a karanta mutane, a karantar da mutane kullum, a karantar da mutane ke ba ruwanka da kawai ka zo ka yi mutum raddi, wane ya kuskure, wane ya kaza, baya son wani. Zai ce a karanta mutane za su zo gane kuskuren su, wannan kuskuren da suke da kansu za su gane a cikin hadisi. Sai ga an zo hadisi, ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, da kanka sai ka ga cewa ga abin da manzo Allah ya ce, ko na ha Rasulullahi an kaza kaza. Ai ba sai an ma raddi ba, da kanka za ka gani a karatun da ake a hankali a hankali, ana tafiya ana tafiya. To sai ga zuciya tana ta karewa, ɗabi'u suna ta gyaruwa, halaye kuma suna ta gyaruwa su ma, saboda mai karatun da ake. Amma kullum ana ɗora ka akan zafi, kawai ka yaƙi mutane, ka faɗa da mutane kawai, ba hujja ba komai, shine abin da ake gaya maka. To lalle lalle yana da kyau duk inda ake irin waɗannan karatuka, inda za a karanta littafi daga farkonsa har ƙarshensa, in an gama shi a sa wani, in an gama shi a sa wani, shine karantar da mutane. Ba a zauna a yi ta lakca ba, kullum lakca ake irin waɗannan. Za a zo a yi lakca a watsi, da za a tambaye su me ka fahimta a cikin wannan abin da aka yi na lakca awa guda ko biyu, ba zai iya gaya ma komai ba. Me ka fa'idanci da shi na wannan lakca ɗin? Wata kalma guda ɗaya, dama aibi ne a gare ku duk wanda yake zuwa karatu ba littafi. To me kake zuwa yi? Yana da kyau ko ba ka ganewa ka samu littafi. Allah yana sa albarka ga wanda yake da littafi, ana karanta littafi yana bibiya. Ko a lokacin ba ka ganewa, yau da kullum in aka yi rabin littafi ko aka fara tura aka zo ƙarshen sa, to da zarar ka dawo za ka kana fahimta. To da ba ka ganewa a farko, amma da aka yi nisa, shi wani littafin haka yake da aka yi nisa sai ga larabcin ma duk kana ganewa. Gashi malami yana karanta babu kaza kaza kaza, kana bibiya, yana karanta yana fassara, kai ma kana jotin ne kana karanta kana fahimta. To yau da kullun, yau da kullun, wani littafin ma ana fara maka shafi ɗaya biyu ko aka yi rabi ɗaya bisa ukunsa, sai ga ragowar ma duka ganewa, ka je ka karanta da kanka. To haka ake ilimi. Ba a zuwa karatu a zauna kawai a yi ta sauraro jin lakca, wannan ba karatu. Ya zamto ɗalibi ne, ɗalibi na ilimi, don ya fahimci larabcin da fassara abun, shi ma ya koya karantar da wani. Kaka zamto kai kawai jin lakca kake zuwa, ka ji ka tashi ya watsi. Abin da ka ji za ka iya manta shi, saɓanin ka iya karanta a littafi, za ka ɗauko ka fassara ka karantar da wani. In ka manta ko kuma wani ya yi maka gaddama, ka ɗauko karanta masa, ka nuna masa a cikin littafi kaza. Saɓanin ka ce na ji malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, kowanne malami. To da kaji ya ce kaza, a ina ya samu ya gaya maka? Bukhari ne ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ko waye? To kaga in kana da ilimin wannan, ko da malam wanan ne ya ci, ai zai gaya maka ya ce Bukhari hadisi mai kaza. To kana da Bukhari a gidanka, sai ka je ka buɗa ka buɗa ka buɗa, sai ka gano wannan hadisi ga yanda yake, sai kai masa tik, ka gane shi. Ko ana sake faɗa wata kalma ko wani abu a cikin an ce Tirmidhi ko Abu Dawud an faɗi hadisi kaza, to sai ka je ka duba ka bincika hakan hadisin yake a nan ba ta kaza ɗin. In ka binciko ka gani, to shikenan ka samu ilimi aka. Ko wani shi ma in ya taso yana maka wani abu, za ka ɗauko hadisin ka kafa hujja da shi, ka ce gashi a cikin Bukhari ko Tirmidhi ko Nasa'i ko da sauransu. To haka ake yin karatu, sai ga mutum ya samu abubuwa da yawa. Kuma shi ɗalibi, abu na ƙarshe, wanda yake ɗalibin ilimi kullum yana yawaita bincike, kada ya ce komai sai an karanta masa. Shi malami zai baka haske ne. Yawan zuwa karatu sai Allah ga yana buɗa wa ɗalibi ƙwaƙwalwarsa. Yawan zuwa karatu sai ga da kansa ma wasu littafai yana ɗauka yana karanta yana fahimta. Inda bai gane ba zai iya zuwa ya yi tambaya. Akwai wanda suke kamar misali karatun abin da yake karanta littafi, sai su zo malami ya zauna, sai su zo su karanta hadisi kamar guda 100 ko guda 200, yana ji suna fassara, inda suka yi kuskure sai ya gyara musu. Shi ne kawai karatunsu. Sun je sun yi bincike sun karanta, sai su zo su zauna, malam zan Allah ina so zan zo in karanta hadisi kaza, a sauraron mu daidai ne ko ba daidai ba ne? Sai a karanta, ya dinga karanta, malamin yana ji, inda yake da gyara a yi masa. Kaga bai wahal da malam ba, saboda ya bincike da kansa. To yana ƙara ƙwaƙwalwa da bincike. Wannan bincike din a dinga yawaita bincike. In an baka hadisi guda ɗaya ko a cikin kaza, je ka bincika, ka nemo ire-irensa da yawa.
An gane ko? To wanda shine abin da zai zamto guzuri akan dukkan wani ɗalibi, sai ka ga al'umma ta samu alkhairi da kuma zaman lafiya. Kada ya zamto ana zama kara zube, babu bincike, babu kuma karanta abin da yake sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kamar yadda nake faɗa, suna da muhimmanci. Wannan zai ƙara mana imani da ƙaunarsu da kuma kwaikwaya da koyi da wasu ɗabi'u na alkhairi da yake a cikin wannan asira tasu da tarihin nasu. Kuma wannan zai taimaka wa dukkanin al'umma su dawo saitayinsu kuma su gane cewa waɗancan mutanen fa ba ƙananan mutane ba, saboda sun ba da gudunmawa ga addini. Idan saboda kishin ma da kake yi a kansu, za ka ba da kariya a kansu. Amma shi wani ba ruwansa, duk abin da za a gaya Annabi sallallahu baya jin komai, zai kwana zuciyarsa ba komai. Ko abin da za a gaya wani sahabi baya jin komai, baya jin tashin hankali da bakin ciki. Wani ya zo ya ga wani sahabi magana, saboda bai san muhimmancinsa ba, bai karanta tarihinsa ba, bai san waye shi ba. To karanta irin tarihin waɗannan mutane zai sa ka gane girmansu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Da kuma ba su kariya har bayan ransu. Kai kana zai zamto kai wakilinsu ne. In ka ga wani zai kawo wani wargi a kansu, za ka fito ka taka masa birki akan wannan da iliminka da komai, ta hanyar rubuce-rubuce ne za a yi, ko kuma a zo a yi lakcoci, ko kuma a zo a yi abin da yake a abubuwan da za a na saurara ne, audio ne da sauransu. Duk za a zo a ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da dukkanin malaman da suka ba da gudunmawa akan addinin musulunci. To kaga wanda sai yake nuna cewa ka ba da muhimmanci akan addinin ka kenan. Amma wani za a zo a yi abin da ya shafi addini ba ruwansa, bai dame shi ba. Yana ganin cewa ko yana da yanci ya faɗa abin da ya so. Ƙasa ce wacce take mai yanci, to sai aka ce ka taɓa addinin wani kuma? Idan za ka yi wani addini, ai bai kamata ka taɓa addinin wani ba, ka bar kowa ya addininsa. Kuma ba za mu zuba ido ba a matsayinka wanda yake ba musulmi ba, ka fito ka taɓa addinin mu, ba za mu fito mu raddi ba. Kaga ba zai yi ba. In dai ka taɓa addinin mu, sai mun fito mun yi raddi, mun kare wannan addinin namu. Kamar yadda su ma ka taɓa addinin su ma za su fito su yi raddi. To ka ji wannan a zuciyarka, duk abin da ya shafi wani zai kawo maka ya suka ga addininka, to ka ji cewa za ka iya raddi akan wannan. Kuma kai ya kamata ka kiyaye abin da za a samu suka a cikin addinin naka. Duk wasu ɗabi'u kyawawa na musulunci ka dinga kwaikwayon su, kana aikata su. Kamar yadda in ka duba tarihin annabawa gaba ɗaya, Allah ya kiyaye nasabar su da mutuncin su, masu amana ne, masu gaskiya ne, masu komai ne, domin a ga wannan daga kansu za a fara koyi. To duk inda kake a matsayin musulmi, ɗabi'un musulunci ya kamata ka dinga ɗabbakawa a rayuwarka gaba ɗaya. Kafirai suna ba da kuka cewa wasu daga ciki musulmi kaza kaza, abin aibi ne. Kaji sun ce ai musulmai yan ta'adda ne, ko musulmai ba su da amana, ko musulmai ba su da kaza. Kuma da yawa wasu daga cikin musulmai su suke ja mana wannan kashin kajin, shafa mana wannan kashin kajin, saboda muguwar ɗabi'a da kuma abin da yake rashin imani na wannan da wasu daga cikin wannan musulmai din. Sai ya ga musulmi an same shi wai duk masu wannan kashe-kashe su waye? Musulmai ne ba musulmai ne ko ba musulmai ne? Masu kidnapping ɗin ake kama musulmai ne, da masu kashe mutanen nan Boko Haram da sauransu, da masu kwacen waya ɗin nan, da yan fashi da ake samu. Ka taɓa ganin an kama wani kafiri ni a arewa an ce wai yana kwacen waya? Ni dai ban taɓa gani ko kun gani wanda yake mai kwacen waya a ce a'a daga kudu ya zo, ko kuma wani kafiri ne na wata ƙasa, ko yan Boko Haram masu kidnapping da suke kama mutane a ce ai daga wata ƙasa ya tsallako makociyar ƙasar mu aka kama shi, ba musulmi ba. Duk fa a cikin mu ne. To kaga yana da kyau mu gyara irin waɗannan ɗabi'u. Dole ka riƙe wannan musuluncin naka, ka sifantu da ɗabi'a na musulunci gaba ɗayansu. To sai ga ka zamto abun koyi ga sauran ma wanda suke ba sa cikin addinin ka, sai ya zamto da awaci. Wani baya cikin wanda baya cikin addinin ma sai ya zamto kyawawan ɗabi'un da waɗannan abubuwa masu kyau da kake yi sai ya ba shi sha'awa, sai ya shigo cikin wannan musulunci. Ita da awaci wannan kanta.
Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wannan muka kuskure, Allah ka yafe mana. A marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, a nan ma an yi rasuwa ko ɗaya daga cikin wanda yake ladanai ne kuma masu hidima ga wannan masallaci, Malam Mustapha ko, matarsa ta rasu ɗazu. To Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Su kuma Allah ya ba su haƙurin rashin wannan baiwa Allah da ta rasu. Allah ka sa ta yi shahada, Allah ya karɓe ta a matsayin shahidiya. Da dukkanin al'umman musulmai da suka mutu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mu ma mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da musiba da talauci da halin kakani kani da ake ciki, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka mana ɗauki, Allah ka tausaya mana, Allah ka kawo taimako a gare mu baki ɗaya, ka sa mu dace baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon suturta wai ya ce ba za ya kau ba. Ɗan uwa, barin ɗagawa, don ganin ka samu baiwa, bar ganin ka zarce kowa. Mutuwa na kewayawa, babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zare ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka.